Dasa itace, dasa itace.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Haruna Akaraɗa daga Pass TV Hausa. Shiri na musamman kenan wanda aka sa wa suna Waiwaye Adon Tafiya. Waiwaye Adon Tafiya shiri ne wanda gidauniyar Badamasi Burji Foundation ke gudanar da aikace-aikace a wannan lokaci. Shekaru 3 da suka gabata an yi bikin dasa bishiyoyi a garin Burji, inda yanzu haka dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, inda yanzu haka kashi 60 zuwa 70 abubuwa sun gudana, bishiyoyi sun amfana, kuma alhamdulillahi waɗannan bishiyoyi an dasa su kuma sun fito, abubuwa suna tafiya daidai, musamman yadda yara suka dasa wannan bishiyoyi, sakamakon yadda alhamdulillahi aka yi gagarumin biki a wannan gari na dasa bishiyoyi shekara 3 da suka gabata. Wannan shine ƙarshen babban nasara da Alhaji Badamasi Burji Foundation yi na bikin dasa bishiyoyi 10,000 a wannan gari na garin Burji, domin yaye hamada da sauransu, da kuma samar da bishiya da kuma bishiyar da za a amfana wajen cin 'ya'yan mangwaro a yanzu haka. Alhamdulillah, kuna kallon shiri kenan daga Pass TV Hausa wanda ni Haruna Akaraɗa zan kawo muku a wannan lokaci. Ba tare da bata lokaci ba, za ku ji bayani daga bakin wato Madugu Uban Tafiya, Alhaji Badamasi Sha'ibu Burji, dangane da wannan gidauniya da kuma aikace-aikacenta da kuma gudunmawar da take bawa wannan al'umma da ma ci gaban da ake kawowa a wannan gari da kewaye. Karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada suna cikin wanda suke amfana da wannan babbar gudunmawa ta wato bada gudunmawa ta musamman a wannan gidauniya ta Badamasi Foundation. Ga dai kaɗan daga cikin jawaban da suka gudana a wannan guri da kuma bayanan da yake daban-daban dangane da samar da wannan kayayyaki domin al'ummar wannan gari na wato garin Burji da kewaye da ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada.
Dasa itace, dasa itace. Basu wasu kuma ya za a zo za a koya musu yin irin abin da muke kira pamper da T-shirt da singlet, kamar yadda na sha faɗa. Akwai kuma a in kuka ga duk blocks ɗin da aka yi a nan, yaran da muka koya musu yin gini da kuma block su suka gina gidan nan da kuke gani wanda nake ciki yanzu haka, da wanda kuke gani, kuma su suka gina wannan makarantar da waccan. Sannan kuma akwai kayan su ma da kawo na interlock wanda su ma za su ci gaba. To akwai kuma makarantar dare ta matan aure, su ma waɗanda dan an fara da mata guda bakwai, amma yanzu akalla in Allah ya danna jin gasu nan sun kusan 1000 suna karatun dare. Akwai kuma alhamdulillah alarmomi, su ma gasu nan Suna da wurin da aka ware musu suke karatu, ba kawai karatun Alkur'ani kawai suke ba, suna yin fanni-fanni na harkar ilimi. So kamar yadda na sha faɗa, babban fata na da burina shine wannan yankin namu ya zama kamar China ko kuma irin Aba a nan Najeriya, wanda duk gidan da ka je, in Allah ya yarda, sai ka tarar da graduate, sannan kuma sai ka tarar da ana sana'a. Kuma a bisa wannan ne nake kira da duk wanda Allah ya horewa a hali, don Allah ina cewa ko aji ɗaya ne ko biyu ne, mutum ya gina, ya ɗauki ɗawainiyar yaran nan a wannan ƙarin muradin a wannan muhalli. So da zuwa da ɓata lokaci ba, insha Allah za a tafi. Yan makaranta, dasa itace, dasa itace. To da Allah ku ba mu minti 10 kan wani kowa ya zama soja, ya zama kam ya tsaya. Za mu je mu yi na minti 3, za ba wasu za su je su dasa. Ana gamawa za a ba malaman ku za su ba ku, manyan baƙi za su fita, sai malaman ku ba ku dama a fita kamar yadda aka ƙayyade. Kuma ina godiya ga waɗannan mutane da 'yan makaranta da kuma haɗin kan da Da aka kiyaye a tazarar da ta fito da wannan, mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Hanka, hanka.
Allah ya saka da alheri. An bi ƙa'idoji na sanya takunkumi da wanke hannu da kuma tazara. Wannan mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.
Sunana Haruna Akaraɗa daga Fast TV Hausa. A wannan shiri wanda muka sa mai suna wato Waiwaye Adon Tafiya. In ka ji an ce adon tafiya, to mutane sun gudanar da abin alheri, kuma jama'a suna farin ciki da wannan abin alheri. Gidauniyar Badamasi Burji Foundation gidauniya ce wacce ta dai tana gudanar aikace-aikace a garin Burji, wanda samarwa da wannan gari katafariyar makaranta inda kimanin ɗalibai sama da 6,000 ke karatu a wannan guri. Ba a nan ta kaɗai ta tsaya ba, wajen gudanar da koya matasa sana'o'i, musamman harkar POP wanda ake na manyan gidajen masu kuɗi. Mutanen wannan gari, alhamdulillah, Badamasi Burji Foundation ya taimaka musu da wannan aiki, inda ya sa aka koya musu kuma suke gudanar da aikin su 100%. Alhamdulillah, ba inda ba je su gine-gine ko su gudanar da wannan aiki a faɗin Najeriya. Wani ɓangare kenan da aiki yake gudana a wannan gari na Burji, inda katafaren masallaci da Alhaji Badamasi Burji Foundation ya gina a wannan gari nasu. Kuna iya kallon yadda waɗannan matasa suka gina wannan masallaci kuma su ƙawata shi da POP da duk abin da ake so. Kuma a wannan gari aka koya musu wannan sana'a ƙarƙashin wannan gidauniya ta Badamasi Burji Foundation. Bawan Allah yana ba da ƙoƙari wajen gudanar da aikace-aikace da taimakawa matasa wajen gudanar da aiki a wannan lokaci. Na garin Burji na gidauniyar Badamasi Burji Foundation da ya gina domin tallafawa al'umma suna nan 'yan gata ne a wannan gari, domin Badamasi Burji Foundation ya ɗauke musu duk nauyin abubuwan da ya kamata su siya. Bangaren littattafai ne, abin da ya shafi abin rubutu ne, abin da ya shafi duk kujerun zama ne, da komai da komai da mutane suka sani, wanda za ka je ka tadda makarantu mutane a ƙasa. Makarantar Badamasi Burji Foundation ya samu musu ababen zama wanda idan ka je abin zai baka sha'awa. Babu shakka uniform suna nan a jibge, wanda yanzu ana kai yaro za a yanka a ɗinka masa in dai a wannan yankin yake. Suna samun gudunmawa ta musamman daga Badamasi Burji Foundation. Kuma ga gasa ta musamman da ake shiryawa ga wannan ɗalibai, samu kyauta ta musamman ta kekunan ɗinki wanda aka jibge su ana bawa yaran domin su ji ƙwarin gwiwa na gudanar da karatu a kodayaushe. Shirin Waiwaye Adon Tafiya. Wani ɓangare kenan na ayyuka na gidauniyar Badamasi Burji Foundation wanda ya saba yi a garin Burji a ƙaramar hukumar Doguwa. Wannan kekunan ɗinki kenan da man shafawa da man wankin mota da kayayyaki daban-daban da ake koya matan wannan gari. Kuna iya kallon kayayyaki wanda musamman kekunan ɗinki a wannan guri. Badamasi Burji Foundation yana gudanar da aikace-aikace domin ci gaban mutanen wannan gari da kewaye. Wannan wasu kayayyaki kenan, duk kayan da kuka gani ana ɗagawa yanzu haka ana yi ne a wannan gari na Burji. Wannan kuma mata ne ke gudanar da shi da samari da ake koya musu wato sana'o'i na musamman a wannan gari, da man shafawa da duk abin da kuka gani ana ɗagawa a wannan gari ake yi ƙarƙashin gidauniyar Badamasi Burji Foundation.
Uniform. Yanzu haka muna da uniform a ƙasa na wajen yara 5,000 waɗanda an ba waɗancan an riga an gama wannan, an yi an zo side by yaran ma da su ba, ga sunan dai ana jiran su. Eh, duk waɗannan ke ɗinkunan duk gasu nan. Sannan nan kuma za ka ga wannan 12 cosmetics ake koyarwa, abubuwa ne guda 12 na wannan su irin car wash, su shampoo, kaga su humra, su irin man gashi da wasu abubuwa haka ne, su air freshener, ga su nan, ga su duk anan, duk matan ƙauyen nan su suke yin su gaba ɗaya. So su suke yin su. Kuma abin da muka shirya shine yanzu misali a program ɗin na kan gaba. Yanzu misali ga kai ku zo, kun ga waɗannan samarin waɗanda kuma su da waɗannan uniform ɗin, su yan empowerment ɗin ne, su ne waɗanda in matan auren sun yi wannan sana'ar, su ne masu ɗauka kasuwanni. Suna za su fara yanzu mota za a ba su, za su dinga ɗauka kasuwanni suna sayarwa. So matan da suke wannan yanzu shi za akwai wani fili can da kuka gani, wani rami a nan ne za mu tashi daga nan za a gina empowerment program ɗin. A nan ne za a yi hall wajen guda huɗu na masu tailoring, ga nasu za a zo kekuna kamar guda 100 a wurin, ga kuma masu waɗannan cosmetics ɗin, sannan kuma ga masu kwamfuta su ma kyauta za a rabar da shi. Za a koya wa mata ne, mata aure da ko kuma 'yan waɗanda aka zaɓa ƙanana waɗanda 'yan makarantar za su iya, kyauta za a rabar da shi. Akwai abubuwan da muke so mu koya musu, kamar irin abubuwan da ake gani a kantuna, saɓanin irin ɗinkunan da suke, for example kamar irin su pamper, su singlet, su jeans, ka gane ko, irin kayan da ake kawowa daga China, inda akwai ma yadda akwai waɗanda zo su train nasu daga China su. So wannan shine wannan abu da ake waɗannan kuma littafan ko kula ba na sayarwa ba ne, shi ma kyauta ne ake rabawa yara, kyauta ne ake rabawa yara. Da exercise books ne da na 'yan firamare da 'yan sakandare ma da ba su wasu ma ga da ita kanta sakandare ma da ba a gama ba, ga littafan su nan, kaga su za ga su 80 leaves, 60 leaves an riga an kawo. Sannan kuma za ka kula ga uniform. Yanzu haka muna da uniform a ƙasa na wajen yara 5,000 waɗanda an ba waɗancan an riga an gama wannan, an yi an zo side by yaran ma da ba su ba, ga sunan dai ana jiran su. Eh, duk waɗannan ke ɗinkunan duk gasu nan. Sannan nan
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na shirin gidauniyar Badamasi Burji Foundation mai suna Waiwaye Adon Tafiya. Wannan shiri an yi shi ne na tunawa da bukin dasa bishiyoyi da Badamasi Burji Foundation ya yi a garin Burji, inda yanzu haka bishiyoyi dai sun bunƙasa sun fita a faɗin wato wannan yanki inda aka ƙaddamar da su, da kuma gudunmawar da gidauniyar Badamasi Burji Foundation ke ci gaba da bayarwa a wannan yanki.